Aisha 376 a mata. Sannan Khadija 622, 622. Abubakar. Shi wannan aiki jalabin sati sunansa. Ranar Juma'a ake yin sa sau ɗaya. To in aka yi shi, to kaman ka yi cajin wannan satin ɓangaren jalabi. Insha Allahu in ka yi shi tun daga wannan Juma'ar har wata Juma'ar ta zo, za ka yi ta ganin alhairai suna shigowa daban-daban daban-daban daban. To in wani satin ya zo, in kana so a ci gaba, to sai ka daɗa yi. To shi ma satin gaba in ya zo, in Allah ya yarda za a yi ta ganin alhairai suna ta zuwa. Yauwa, to in sati ya zo sai ka kuma yi. In kuma ka ƙoshi da abubuwan da ka samu, to shikenan, in sati ya zo sai ka tsaya. To wannan duka na daga cikin wato mu'ujiza ta Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ba iya tilawa kawai ba, ba iya tafsiri kawai ba. To akwai ilimin da yake na Alƙur'ani wanda yake da ilimul asrar, kuma shi ma duk da shi ya sauka. Shi yasa tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce in an karanta aya sura kaza ga abin da yake faruwa, in an karanta aya kaza ga irin alkhairi da za a samu, in an karanta kaza. Ƙur'ani duk da wannan ya sauka. Wasu kuma an fahimce su ne ta ɓangaren jarrabawa, ma'ana dai ba riwaya aka yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wato abin da ake ce musu mujarrabat. Wato wasu ne suka yi suka ga abu kaza ya faru, suka faɗa wasu su ma suka yi suka ga abu kaza ya faru, wanda shi ma babi ne guda a cikin musulunci, duk malaman musulunci sun sani. Yauwa, har su Ibnu Taymiyyah al-Harrani suna da babun su na mujarrabat ɗin abubuwa da suka gwaggwada. Har su Uthaymin wanda suke tsanantawa da cewan ƙyanƙyamin irin waɗannan abubuwan, ɓangaren Wahabiyya kenan. To malamin su Uthaymin yana da wani laƙani da yake ba da in mace za ta haihu, ana dinga karantawa, a karanta mata kaza da kaza da kaza, a shafa a cikinta lokacin da za ta yi haihuwar, za a haihu lafiya da shauransu. To ilimi yana da yawa, kawai sai dai in mutum bai je ya bincika ba, kuma Alƙur'ani ya fi gaban haka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan aya ta cikin suratul Hajji, aya ta cikin suratul Hajji, aya ta 64 cikin suratul Hajj, aya ta 64 cikin suratul Hajj. Faɗin Allah: lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa inna Allaha lahuwal ganiyyul hamid. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa inna Allaha lahuwal ganiyyul hamid. Wannan aya ita zaka karanta. Idan ka so za ka karanta ta ƙafa 40, ƙafa 40 ran Juma'a. Daga an ce an yi sallar asuba har izuwa faɗuwar rana, duk wannan time ɗin na yin wannan aikin ne, ƙafa 40. To in ka so ka daɗa ƙarawa abun ƙarfi, to sai ka karanta adadin sunanka, adadin sunanka. Ma'ana kamar mai suna Muhammad 92 kenan. Mai suna Fadima ina ga ita kuma 135 kenan a mata. Fatima 135, haka yake. Aisha 376 a mata. Sannan Khadija 622, 622. Abubakar 231. To dai da shauransu. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.